Da sama ne uku? To, Babana, sai daɗe baba. Da zuwa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم الأمة المسلمين, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon dawowa a wannan majalisi mai tarin albarka na hadisin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, babban littafi ta Muwatta da babban shehin nan musulunci Imam Malik, Allah ya kara masa yarda. A muna cikin babin jami' na amalin sala. Yanzu za mu ci gaba sai mun tsaya akan hadisin da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yake addu'a: Allahumma la taj'al qabri wasnan yu'bad. Ya Allah, ka mai da kabari na ya zamo kamar a watan gunki wanda ake bauta ma. Sannan mun ji maganar malamai da irin abubuwan da yau muke yi wanda shari'a ya hana, amma kuma ga mutane ko dai da rashin sani ko kuma a san zuciya ko kuma wani abu wanda bai dace ba. Amma dai abin da shari'a yake nunawa mu'amalar mutum da kabari ya kawo huɗu, ya kawo yadda ake yi zuwa. Misali, irin yanzu da za ka rinka ganin ana yin wasu abubuwa, misali ka ga a raukan wani bawan Allah inda aka buɗe kabarin, ka ga mutane sun koma da wajen karanta wuri da wasu askarai da menene, ka ga mutum da tarin tafi a gaba ya saka kabari a wannan kuskure ne. Wannan ba daidai ba ne, babu dalili ila yin haka a shari'a. Idan sai na Umar bin Khattab ya ga wani kawai yana sallah, wani na zaune a gaban shi, an gama sallar ya kama da mai sallar da wanda aka yi sallar duk ya gane su. Me kake tunani kuma da sai na Umar zai zo ya ga wanda ya saka kabari a gaba yana karanta azkaru ko wuri? Wannan ba daidai ba ne. Ko kuma wani lokaci sai ga kabarin sai ya zama na a kunna mishi fitilu da menene da menene duk a ciki tsawon lokaci. Wannan kuskure ne gaskiya, ba a yin haka, ba a yin haka. Domin menene? Wannan akwai nau'i na wulaƙantar da dukiya a nan wajen. Sannan kuma ba shi da yake nuna masa ba alaƙarta da shi alaƙa ne ta zamantakewa irin da duniya ba, a'a, alaƙa ce ta ruhi. Abin da yake buƙata mamaci sai masa addu'a, ka neman masa gafara, ya samu yardan Allah. Amma ba ka zo kai ta irin samar da irin wannan ba. Shi sa Imamu Dardir yana da cikin wanda ya tsoratar da irin wannan, ya hani a irin wannan. Amma kuma wa iyadu billah shi ma kai a kana shi kabarin sai aka irin wannan. Ka gani? A babban malami Imamu Dardir ko ya littafin Aqrabul Masalik, mai shar yana da ta'aliki ga Sharhul Kabir, ko yana da littafi Kharida littafin da akan ilmin tauhid. To Allah ya gyara mana. Ko kuma irin a nemo ƙasar kabari ko a ci a ko a jika a sha, duk wannan ba shari'a ba ne. Ko kuma ma shari'a ne ma. Ko kuma a'a, wajibi ne ba za a wanke rubutu ba sai akan wajen, ko duk irin waɗannan ba shi ne abin da bayan Allah suke nema. Wannan ba shi zai ƙara musu daraja ba, ba shi zai komi ba. A darajar su in ya karɓa a wajen Allah da ban karɓa ne. Ina fatan an fahimta.
In ya karɓi a wajen Allah da ban karɓa ne, bai kamata a rinka yin haka ba. To, hadisi na gaba yake cewa a yau ko Lahadi, a yau Litinin, yau Asabar 3 ga watan Zulqa'ada ko bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara ta 1440, wacce ta yi daidai da 6 ga watan Julai, watan bakwai kenan ko ta miladiya 2019 muke ci gaba da wannan karatu. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن محمود بن ربيع الأنصاري أن عتبان بن مالك كان يؤم قومه وهو أعمى, وأنه قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: إنها تكون الظلمة والمطر والصيد وأنا رجل ضرير البصر, فصل يا رسول الله في بيتي مكانا أتخذه مصلى. فجاءه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أين تحب أن أصلي؟ فأشار له إلى مكان من البيت فصلى فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisi Imamu Yahya ko Imamu Yahya, kamar yadda wani ya tambaya ma a kan shi, wane ne Imamu Yahya? Shi ne Yahya Ibnu Yahya Ibnu Kathir al-Andalusi ko yana daga cikin abin da malamai suka kira shi da aqalul Andalus. Imamu Yahya mai wannan diwani, mai wannan riwayar Muwatta mafi shahara, ita ce wannan duk ruwa sun Muwatta ba wanda ya kai wannan shahara. An haife shi hijira tana da shekara 152, 152. Ya yi wafati hijira tana da shekara 234. Shine Imamu Yahya ibn Yahya ko ibn Kathir al-Andalusi. Almajirin sa kuma ba a Ubaidullah ibn Yahya ibn Yahya al-Laythi. A kaga shi ma almajiri sunan shi Ubaidullah ibn Yahya ibn Yahya al-Laythi al-Andalusi, shi ma ana kiran shi faqihul Qurtuba. Ina ba ta mun fahimta. To mu bambanta wa'annan guda biyu, Allah ya kara musu yarda. Allah sa mai tambaya na kurkusa. Yace wa hadathni an Malik an Ibn Shihab. Imam Yahya yayi rawaito mana wannan hadisi ga Imam Malik. Imam Malik ya karɓo mana daga babban malamin sa shine ya ne Ibn Shihab, Imam Zuhri ko shi kuma ya karɓo daga Mahmud ibn Rabi' al-Ansari. Ya karɓo ya ji daga babban malamin shine Mahmud ibn Rabi' al-Ansari. Ya ce anna Atban ibn Malik, lallai Atban dan Malik kana ya ummu qawmuhu, ya kasance yana ma al'umman shi yana musu limanci, wa huwa a'ma, gashi kuma makaho ne. Wa annahu qala li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wata rana ya taɓa ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam: innaha takunu dhuluba, wani lokaci ya Rasulullahi duhu gari kan yi duhu, wal matar, wani lokaci ya Rasulullahi kan kasance gari akwai mene, akwai ruwa, wasai, sannan akan samu irin kwararar ruwan nan tsakanin zaza da zaza, wa ana rajulun darirul basar, ni kuma gani makaho, ya zan yi a sama mun mafita? Sai ya ce to fa kan ya Rasulullahi fi baiti, bai bari an sama ba, sai ya ce to ga shi abin da yake gani. Fa kan ya Rasulullahi fi baiti makana, ni da zan yi ya Rasulullahi ka zo gidanmu a wajen inda nake in nuna maka wani waje kai mun sallah a gun, in kai attakhidahu musalla, kana yi ne kuma zan riƙe shi ya zama wajen ba da sallah. La in rinka ma mutane na sallah. Fa ja'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sai ya amsa wannan kira nasa, sai ya zo. Fa qala, manzo Allah ya ce: aina tuhibbu an usalli? Ina kace so in kalla in sallah a gidan nasa, in dai al-qibla. Fa ashara lahu ila makanin min al-bayt, ya nuna wani waje ce ta ɓarayi kaza nake so kai ya Rasulullah. Fa salla fihi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah ya salla Sallah ta nafila a wajen. Ina fata an fahimta. Wannan shine qira'a sarfahiyya ta wannan nafsin wannan hadisi. Amma hadisin akwai abubuwa dubawa sosai. Na farko dai isnadin sa mun ga Imamu Yahya ya karɓo daga babban malami Imamu Malik. Imamu Malik ya karɓo daga malamin malamai shine wane? Ibn Shihab az-Zuhri, babban malami. Shi kuma ya karɓo daga wane? Mahmud ibn Rabi' al-Ansari. Mahmud ibn Rabi' al-Ansari wane ne wannan? Shine Mahmud ibn Rabi' al-Ansari ibn Suraqa bin Amr al-Madani, Abu Muhammad. Yana daga cikin sigaru sahaba, ƙananan sahabbai. Galiban abin da ya ruwaito na addini ya ruwaito ne a wajen wane? Sahabbai, irin su Abdullahi ibn Abbas. Duk irin waɗannan matasa ne wanda manzo Allah ya fasu suna ƴan ƙanana, sun ruwaito ne galiban ilimomin su sun ruwaito a wajen manya-manyan sahabbai. Ina fatan an fahimta. Allah wannan shine Mahmud ibn Rabi'. Amma akwai wasu ruwa da suka ruwaito sunan Mahmud ibn Lubay bai inganta ba, ghalatun ne a wajen malamai. Sun ce domin ne ashabu Malik da ashabu Ibn Shihab az-Zuhri gaba ɗaya sun ruwaito ne Mahmud ibn Rabi', ba wancan ba. Ina ba da mun fahimta. Allah ya ce anna Atban ibn Malik, shi Atban ibn Malik, ha ya shi wane ne shi Atban ibn Malik bin Amir al-Ajlan ko yana daga cikin wa huwa sahabiyyun shahir, sahabi ne wannan. Shi wannan Atban yana cewa Atban dan Malik kana ya ummu qaumahu wa huwa a'ma, ya kasance yana ma al'ummansa limanci wa huwa a'ma. Kaga jumla haliya tana gaya mana da halin yana makahu ko baya gani. Kaga nan abu na farko da za mu duba mu gani, kaga min haythu sina'atul fiqh, me za mu duba? Al-mas'ala fiqhiyya za ki ce maka yajuzu imamatu a'ma ko to amma a larabci akwai bambanci. Akwai abin da ake ce mishi a'ma, akwai tafi, akwai dalil. Ina fata an fahimta. Idan aka ce a'ma, wanda haka aka haifo shi, shi bai taɓa ganin haske ba a rayuwarsa, bai taɓa ganin haske ba a rayuwarsa. Amma wanda aka misali aka haife shi ya ɗan fara wayo yana gani, sai kuma rashin gani ya zo mishi, a wannan kafif ake kiran shi, kafiful basar. In ka ce mishi a amma ka zage shi. Ina fata an fahimta. Kamar daga cikin manya-manyan malaman duniya, kamar irin su ne a malaman karnin nan da suka an gabata kaɗan, kamar irin su Sheikh Abdulhamid Kishk, shi ba a'ma ba ne, a kafifun ne. Shi yasa za ka ga zuciya Allah ya yi ta gudun ban mamaki, yadda ka san azkanin kwamfuta Allah a zuciyar azkanin kwamfuta Allah. Kamar wane kuma? Kamar Amidul Adab al-Arabi Faransai rahimahullah. Ina ba ta fahimta. A idan ce ni kafifun ne walastu a'ma. Ina ba ta aya bi shaka tilawan mu, ina yin tilawan Maqamatul Hariri yadda ka san ana ramma na tilawan Qur'ani. Ta kai tun yana ƙarami, shi yasa sai ya zama ujuba. Bal wasu malaman ma suna ce mishi ujubatu zamani wal awan. A Faransai rahimahullah, na je kabarin da ya masa addu'a, na ziyarce shi, ko Allah ya gyara harshe na nima ya samu ya san faɗa abin da zai faɗu da larabci. A kuma abin ban mamaki, duk ya gama wannan tubbatan da ilimi da wannan kasafa garbiya da gariba kuma jidda, amma ya mutu aka ya ce a birne shi a makabir sufiya a daga su makabartan Ibn Ata'illah Sakandari. Ga masallacin juma'an ga inda aka binne shi. A kusa da shi Sheku Shiyuhul Islam Ibn Daqiq al-Eid. Sannan kuma a gefen shi nan za ka samu Abu Jamra. Abu Jamra qutbun min aqtalin bayin Allah. Kaga duk yanda kaga mutum na yi, ba shi kawai tsakanin shi da Allah. Allah kai mana gafara, amma bai hana kuma ka karanta abu mai kyau a gunshi ba, ka faɗi kurakurai saboda kada mutane su faɗi. Ina fata an fahimta. To Allah ya masa gafara, mu ma Allah kai mana gafara. To kaji Wannan kenan. To idan aka ce kuma darirul basar, wanda sai da ya fara girma da girmansa sai irin wannan ya zo ya same shi. Kamar ɗan uwanmu Aminu Malam Mustapha Ibrahim angon alƙali, Allah ta yaye mishi wannan damuwa. Allah ta ɗaukake ta alfarman Annabi Muhammad. To wannan darirul basar ake cewa. Shi ne wannan yake faɗin. To me yasa ya sifanta kanshi a'ma? Saboda ya kawo masail wanda ba zai yiwu ba mai irin wannan a ba shi dama. Yana neman mafita ne. Ina yake cewa ga nan a kana ummu wa huwa a'ma ko wa annahu qala li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. A wannan riwayar ya ce shi ne ya gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Amma sauran riwayat suna cewa a'a, ya tura wakili ne. Ya tura wakili ne ya je ya ce ma sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam a yi mishi izini. Sannan ya ce mishi mene? Innaha takunu zuluma. Wani lokaci ya Rasulullahi duhu ba zai iya farna in ce na taso na je masallaci ba. Saboda ga rashin ido, ga duhu, ga kuma kila in ka bibiya babu dan jagora. Kaga abin zai yawa. Ga kuma mu ba irin lokacin mu ba ne, ba lantarki alga. A zamanin sayyidina Rasulullahi masallaci ko cikin labashi ko a kubal balbashi alga. Wane ne wanda ya fara haskaka masallaci ya nuna yadda za a yi wayarin ɗin wuta a kai shi wajaje a yi wannan? Shine amirul mu'minina sahiru sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, Umar ibn Khattab, Allah ya kara masa yarda. Huwa awwalu man anara al-masjida. Shine a tarihin musulunci shi ya fara kawo fitilu ya sa a masallatai, ya ja ya kai shi bayan masallaci. Daga nan mutane suka fara ja suna kaiwa gidajensu. Sai na Umar bin Khattab. To kaga irin yadda masallaci yake, shi yasa sai ya kawo wannan. Wal matsar, wani lokaci kuma menene zai iya kasancewa ma ruwa, kamar irin lokutan mu na yanzu. Ga ruwan sama, ga shi makaho. Yace wasai, menene sai? Shine irin ragawa ake ce mishi da Hausa ko irin wanda ruwa kamar abubuwan da ruwa ke kwasowa, fazamzami, akwai wadi, irin waɗannan sai ya tsallake kwatoci da shauransu, ga ruwa na wucewa. Kaga me ido ma ya kare, ballantana wannan. Duk manzon Allah na ji shi yana faɗin waɗannan. Yace to wa ana rajulun darirul basar. Kaga sai ya ce mana a'ma, dan ya ce darirul basar. Bi ma'ana halin wanda yake wannan yadda ka san halin makaho ne tun to sai ya kawo a wancan halin sai ya sifa. Amma ni me ya same ni? Darirul basar waqi'ina. Kaga shi ma hal asaniya ina bayan mun gane Allah shi ne yake gaya miki gari nan. Sai ya ce to fa salli ya Rasulullah fi baiti makanan, ina roƙon arziki ka zo gidana ka yi sallah a wani waje, attakhidahu musalla, ni kuma in mai da shi ya zamo musalla. Akwai bambanci tsakanin masjidu da musalla. Masjid, abin da ake ce mishi masjid shine masallaci inda ake sallah kamsu salawati gaba ɗaya. Sannan ba sallah ne kaɗai aikin masallaci ba, ake karantarwa, sannan ake ayyuka na jagorancin al'umma. Idan ya zamo haka ya zamo masjid. Shi yasa zaka ji Allah yana faɗin waɗancan والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل. Kuma za ka ji na magana lamasjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi. Kaga ba ana magana akan masallaci sallah ne kadai ake yi ba. Ina fata mun fahimta. Kenan masallaci na da waza'i, ba wazifar shi ƙwaya ɗaya ba. To in ya zamo haka ya zamo masallaci. Amma ko da an gina shi a matsayin masallaci sai ya zama ba a samun hamsu salawat, babu karantarwa, ba wannan. Kila ana sallah ne guda huɗu irin sallar su bari su bari kawai, illa man rahima rabbi. A'a, sunan shi ba masjid ba, sunan shi musalla, wani waje da mutum zai riƙa. Kamar misali mutanen kasuwa, za ka ga da an yi sallar su bayi ƙarfe 9 an fita kasuwa ko, amma wani sai ya tsaya za a yi azur a yi la'asar, wani sai ya magariba da ya sha ma ka sanya kasuwa.
Kaga inda suke yin wannan sunan shi musalla ba masallaci ba. Ina ba ta mun fahimta. Sannan kuma har ya zuwa yau ko da ana kamsu salawat masallaci ana buƙatar ya zamana yana da dauri. Dubban abin da manzon Allah ya fara yi a masallaci karantarwa, karantarwa, gyara lamarin al'umma, taimakekeniya na al'umma da sauransu. Duk wannan ya fita ne daga ina? Daga ruhin masallaci. Haɗin kan al'umma ta ɗora su akan alkhairi dole. Domin a tarihin musulunci ba a san wani abu masallaci a gina shi kawai a kamsu salawat a kama a kulle a shiga ba, ba wannan a tarihin musulunci ba. Duk ilimomin da kake gani da waɗannan littafan da muke bibiya yanzu muna karantawa mu gane addini, gaba ɗayan su a masallaci aka karanta. Imamu Malik Allah ya ƙara masa yarda, a inda manzon Allah ya zauna ya karantar, a nan ya karantar, ya nan ya rubuta Muwaɗɗa, nan ya karantar da ita. Ba a gidan shi ba ne. Kaga in ko da abin nan ne ai da sai ya koma gidan shi ba. To amma menene masallaci ba sallah alhamdulillah abu ne mai mahimmanci, amma akwai ababe ma da suka biyo shi wanda daga masallaci aka samar mishi. Idan kana neman ka samar ma da al'umma mutane ingantattu nagari, ka samar da su, babu inda za ka samar da su irin masallaci. Dan za ka yi musu tarbiyya, ka laƙana musu ilimi, ka sanya musu tsoron Allah. Duk abin da suka tunkara wallahi ba za su iya saɓan Allah ba, ba za su iya cuta ko su cutar ba. Ko ba haka ba ne? Idan ka duba jagorori a cikin al'umma har a yanzu a ƙasarmu, daga lokacin da aka kada Najeriya shekarar ta 100 ne gaba ɗaya. In ka ɗauko yancin kai gaba ɗaya za ka ga shekara duka duka hudun 60 ne. Amma a wannan shekarun zara tan wanda suka ba duniya tarihi. Idan ka ɗauki menene irin babban wanda in an faɗe su ma ƴan bakwai suke ganin kamar an faɗa annabawa ne wanda ba za a taɓa mai irin su ba. Kamar ka Ahmad Bello Sardauna Allah ya gafarta masa. Da Abubakar da ba Sardauna menene a masallaci aka rene shi. Yana ƙarami mahaifinsa Muhammad Bello karantarwa yake a masallaci. Kuma masallacin zawiya ce ta Qadiriyya. Abin da aka yi masa kenan. Irin wannan ne ya fito ya cika da tsoron Allah sai ya zamana an gyara zuciyarsa sai bai san ƙarya ba, bai san ya ci haram ba, bai san ya tafi kuɗin gwamnati ba, bai san ya wannan ba, duk irin waɗannan ababen da ya ƙaurace musu. Da ya fito ya shiga duniyar siyasa ya karɓa wancan education ya shiga duniyar siyasa sai ya zamo kamar wani mala'ika ne a gaban waɗannan al'umma. Sai ya gan shi ya rawani, sai ya riƙe tasbi, ga shigan al'umma na ga addini na. A nan kuma daga nan kuma har fadar sarauniya sai ya zamo shi take girmamawa ba wanda suka watsar da ilimin addini. Dan ka ɗauki sa'in ɗaya ko babban malami ne jagora wanda a masallaci zawiyan Tijaniya ta rene shi. Mutumin bani ne mutumin Niger, amma ya bata kutubuwan gaske ana ganin ma kamar ba za a samu irin su ba. Menene masallaci? Da masallaci ba a karantarwa ba a tarbiyyantarwa a irin wannan za a fitar da irin waɗannan. To nan me ya faru? Wofantar da masallaci kada a karantar da shauransu shi ya haifar mana da balbala har mutanen ga karabtar ko ta ina a ƙasar mu. Wanda da lokacin da ake ba gwamnati tana kulawa da karantarwar masallaci da sauransu sai ya zama na wanda ake fitar da su kai ka ce mala'iku ne waɗannan saboda tsoron Allah da tsantseni. Bai kama su da Allah ya gafarta masa nan shekaru kaɗan ba, bai wuce bai kai shekara 5 da rasuwa ba, ya ce amma lokacin mu idan aka rasa yadda za a yi da kuɗin gwamnati in aka zo da shi ganin kar ya ɓace sai a ce ina ɗan arewa musulmi ba aushe sai a miƙa mishi. An san ko an kai koya aka kai aka dawo ba zai taɓa ɓacewa ba. Amma yanzu ina suke? Ina suke? Ka gani? To kaga ashe masallaci na gyara al'umma. Ashe masallaci na gyara al'umma. Kuma da lokacin da hukuma ta ce ta yarda da masu addini, amma ba ruwana da addinai, jimin wani tafka kuskure. Masu addini ɗan ƙasa ne, amma addini ni ba ruwana da shi. Sai da sai haka, me ya faru a masallaci? Ɗan Boko Haram ba su fita ba? Ba cewa suke kuma da Qur'ani da sunna ba? Yanzu ya ake fama? Ga hukuma nan tsawon shekaru ana fama da su. Kaga saboda ta kau da kanta daga tarbiyyar masallaci. Kuma idan ka duba har a sauran addinan coci, lokacin da aka je Aka gwamnati ke kulawa da koyarwar coci, aka samo su Zik, aka samo su Awolowo, ba su san damfara da cin hanci da rashawa ba, suka zo suka yi ma mutanen ƙasa abin kirki. Da hukuma ta ce ba ruwanta, tana son masu bautan kiristanci ne, ba ruwanta da addinin kiristanci. Me ya faru a can? Ba a samu ƴan yankin Neja Delta ba, ba su ɗauki makami ba? Shekara nawa ana fama da su? Don haka wannan mistake ne mai girma aka tafka shi, wanda kuma dole sai an zo an gyara shi, shi zai kawo a dinga fitar da irin waɗancan mutanen. To masallaci na da dauri mai girma. Ina fatan mun fahimta. To wannan shine malam yake gaya mana, a manzo Allah fa ya ce manzo in manzo Allah ya salla abu zai mai da shi musalla. Sauran hadisai da suka zo sun inganta, manzo Allah da ya shiga gidan yana shiga kawai tambaya yayi, ya nuna mishi kawai ya fara sallah. Allah to ya za mu yi kuma da hadisin Mulaika? Ita Mulaika ta kira manzon Allah ne dan me? Dan walima. Shi yasa manzon Allah yana shiga gidan sai ya zauna, sai da ya ci walima ya masa addu'a, sai ya tashi ya sallar nafila. Kaga kowanne muhimman abin da aka kira manzon Allah yi shi ke farawa da shi. Kuma wannan yana nuna maka a matsayinka na babba, kaga jagoranci, shugaban duniya da lahira, shugaban duk halittar da ba Allah ba, amma ga shi wani talaka makaho ya kira shi ya ce ga abin da nake so ka yi, manzon Allah ya amsa mishi ya je maka. Ashe kai ma in kana neman ka gyara al'umma sai ka sauko da kanka ƙasa domin ka riƙe tafin mai rauni ka ɗaga shi ya miƙe tsaye. Kuma wanda suke tsayen sai ka yi musu mu'amala mai kyau domin ku daidaita, ka sa musu shari'a. Amma ba da zaran ka samu wannan ba, in ɗan siyasa ne da zaran an gama ya tsere ya bar al'umma, shikenan ba ka ƙara ganin shi sai an buga wata gangan siyasa. Idan malami ne shi kuma yana ganin hawana ne zan je wajen shi. Ina fatan an fahimta. In kuma sai a gan mu a ji mu a san mu ne ya su Shehu ba a to bai hidima. Ina fatan an fahimta. To kaga duk irin wannan ana buƙatar sai kai kurkusa da al'umma domin me ka taimaka musu, kai ne zaka zama jagora wanda babu irin. Ina fatan an fahimta. Kaga dai ga sayyidina Rasulullahi, ji irin mutumin da ya kira shi, kai ka san ba an je ne don wani abu ba, a dan neman yardan Allah. Ina fatan an fahimta. Shine nan malam yake cewa ga nan a wannan kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce faja'ahu Rasulullahi, manzo Allah yana zuwa sai ya fara sallah. Amma a hadisin Mulaika kuwa da yake walima ne sai ya fara da cin abinci, domin hikiman kiran walima zo ka ci abinci ne ai addu'a. Ko yana fatan an fahimta. Don haka kai ka je a ce ga abin da ka ce a ai muna azumi, shari'a ta zargi ma wanda zai wata. Ka je mutum ya gayyace ka walima kana zuwa kuma ka ce kana azumi, to menene dalilin da yasa aka kira ka? Ai da so ka ci abinci ne ai addu'a, ba kuma an ce wai dan kai mai wuci ba, la, dan neman albarkar juna da neman addu'o'i da na tsakanin juna. Kai kana mishi shi yana maka, kana ce mishi shi ma yana nagode Allah saka da alkhairi, shi ma addu'a yake maka, ko ba haka ba? To Allah ya samu dace alfarman Annabi Muhammad. Fada'ahu Rasulullah fa qala aina tuhibbu an usalli? Jimu saboda iya jagoranci na Annabi Muhammad. Kaga shugaban duniya da lahira ya zo gidan shi, amma tambayar kalmar ta tausayawa, aina tuhibbu an usalli, tunda ina Nura ka kenan, to ina ne zaɓa inda kake so in sallah. Ka gani? A fa ashara ila makanin min albayt, sai ya nuni a inda yake so. Fa salla fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Zala sallallahu alaihi wa sallam sai ya salla a wajen. Daga nan shi kuma ai ya samu waje kuwa. Kisa da yawa mutane sun saba bibiyar irin wannan. Zamanin bazala da aka zo aka yi bai'atul Ridwan, to akwai wata itaciya a wajen mai inuwa haka, manzo Allah sai ya tsinka na fili a wajen. Bayan wafatin manzo Allah kawai sai aka fara ganin mutane, addini ya dan fara tafiya. Zamanin tabi'ai sun zo kawai sai a ga mutum sai ya niki, sai ya niki gari, sai tab tab tab, ina za ka yi? Sai ai zan je wajen bishiyar da kai manzo Allah ina jira a waje kace in tsaya a nan in ji ajin nan duk kai ga inda garanti, sai ya je can. Sai na Umar bin Khattab ya ce au au, to da haka za ku kullo, to bari ka gani. Yana zuwa kawai wata rana sai ya taba gatari, yana zuwa bishiya ta sha mamaki, yana zuwa ya fara bishiya.
Ya cire komai na ce ta ku nemo mana fitina mana a addini. Ka gani? Ka ga Sayyidina Umar bin Khattab. To ya kake ganin kuma ga wanda da ya zo ya ga mutanen da za su kewaye kabari da tantunan su da wane ne sai a nan za su yi wurdi. Wanda duk inda kai in ka kalli alƙibla ba shi ma Allah ne, Allah sai ya karɓa. Shi ma wannan ba wanda ka zo kana tawassuli, kai tawassuli da shi, amma duba in kibla ka bauta ma Allah. Amma akwai nau'i ta shubha ne girma, ka zo gaban kabari ka ce za ka ije, ka zauna kana wurdi kana wannan. Wannan ba daidai ba ne gaskiya. Ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne, ya kamata a gyara. Allah ka ba mu ikon gyara. Allah kuma ka tsare mu fada mu kurakurai. Hadisi na gaba yana ce mana hadathni an Malik an Ibn Shihab عن عباد بن تميم عن أمه أنه رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم مستلقيا في المسجد واضعا إحدى رجليه على الأخرى. وأن حديث إمام يحيى يا تقول سيدنا إمام مالك، shi kuma Imam Malik ya karɓo daga babban malamin sa Ibn Shihab az-Zuhri, shi kuma ya karɓo daga Ubad ibn Tamim. Ubad ibn Tamim ya karɓo daga amminsa, shine kanin uba ko wan uba. Shi kuma mene annahu ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kanin babansa ya ga Annabi Muhammad, kaga ya zama mene, ya zama sahabi na Annabi sallallahu alaihi, ya ga manzon Allah mustalqiyan fil masjidi, manzon Allah ya kwanta yayi rigingine, wato mene wadi'an ihda rijlaihi, ya kwanta yayi rigingine a cikin masallaci, yana ya dora kafan shi ɗaya kan ɗaya, ɗaya kan ɗaya ya kwanta. Ina fata an bayyana Allah shine ya ce to nan abin da muke so mu fahimta, kada ka zo kawai kila gaban almajiranka da menene a zo a ce wannan duk al'umma suna jira gare to wallahi sai na kwanta na irin wannan manzo Allah bayani a ya kamata ka fahimci bikin ladi me ya faru. Manzon Allah idan a cikin al'umma ne ya fi kowa na wani mawaƙi yana yaban shi yana waƙurin ka ƙaudu shauki natsuwa na ga Annabi Muhammad, har dutse ma kan dutse yana fatan da Allah zai ba shi natsuwa irin na sayyidina Rasulullah. Duba yadda dutse yake, amma yana fatan ya samu natsuwa irin na Annabi Muhammad. To manzo Allah in yana cikin al'umma aka yi. Nan an samu wani lokaci ne na faraga na ɗan hutawa babu kowa, sai manzon Allah ya kwanta ya haka. Sai manya-manyan 'yan jaridan shi komi sai mun ruwaito sahabban Annabi Muhammad. Masu kwaɗayin komi sai sun ruwaito ma al'umma suka ce a kun ga manzon Allah ya yi haka. Ina fatan an bayyana ba. A sai suka ruwaito. Wannan na nuna mene ashe ja'izi ne a iya kwanciya a masallaci. Ko duk mutum ya haka yana karatun nazarin shi, karatun alqur'ani ne, ko karatun littattafai ne na furu'a, ko a'a ma dan boko ne zai karanta physics ne da science da menene, kai ko da ɗan literature ne littattafan adabin ingilizi ne ko na menene, duk ya zo novels ne ya zo ya karanta. Ba komi a masallacin Annabi Muhammad an koyi yaren da ba larabci ba. Ina fata an bayyana, ina fata mun gane Allah. To amma wannan idan muka yi qira'a ta sahiha zai babu matsala. Ran da tun muka zo karanta Bukhari, ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim ya ce na Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam an yaj'al ar-rajula ihda yadayhi ala al-ukhra mustalqin ala dhahrihi. Allah, kaga aka sun hadisi? Manzo Allah ya yi hani a Bukhari da Muslim suka ruwaito, kada mutum ya kwanta a masallaci ya dora ɗaya kafan shi kan ɗaya ya yi rigingine. Hadisin Bukhari da Muslim, ga hadisin Imam Malik. Wannan ya ce manzo Allah ya yi, wancan ya ce kare yi. To ya za a yi? A wasu daga cikin a'imma na malamai suka zo suka ce a kamar babban malami Ibn Battal, babban malamin hadisi Sharihul Bukhari, yana da sharhin Bukhari, kuma alhamdulillah ba maliki ne alaga kuma a kuma Malikawa akwai muhaddisun alaga kuma. Shi wannan Sharihul Bukhari Ibn Battal ya ce hadisin guda biyu, ɗaya nasikh ne ɗaya mansukh. Wanne ne nasikh? Yace wanda manzon Allah ya hana, ya ce kar a yi, shi ya goge wannan ya taɓa kwanciyar, sannan kuma daga bayan ce kar a yi, don haka shi kenan kar a yi za a tafi. Allah Imam al-Maziri daga cikin manya-manyan malaman mazhaban Imam Malik ya ce a'a, wannan yana nuni akan jawaz, ya halatta kayi ko kuma karkai. A malaman usuli suka ce ta ina zai yi, ga shi kiri-kiri an samu akasi, nassi ya cika wannan ya ce ayi, wannan ya ce kar ayi, ya zaka ce jawaz? Ba zai yi ba. Sai manyan malaman hadisi Imam al-Baihaqi da Imam al-Baghawi, Imam al-Baghawi, ina fatan an fahimta, sai suka ce a'a, hadisin yana da mahmal, yana da mahanga. Abin da ya kamata za mu iya fahimta a cikin shi, can ana so ne manzo Allah ya ce kada ka kwanta a masallaci ya zama mutalqiyan zahara, kada ka rinka kai gargingina a masallaci ka ɗaga ƙafanka ɗaya kan ɗaya lokacin da al'auranka ba ka da garantin ka sa sutura. Misali kamar mutum ne ya sa gajeren wando kuma ga jallabiya kawai kuma sai ya zo ya haka ana shehun malami. To kaga ai sai ai aika aika. Ko maimakon shehun malami sai ne ya zama sheken malami. Ina fatan an fahimta. To kaga a nan inda ya zama na ana jin tsoron bayyanan al'aura, to sai a ce hadisin da manzon Allah ya hani na Bukhari da Muslim shi ake shi ke nufi a nan. To can kuma inda manzon Allah ya ba, Imam al-Baghawi da Baihaqi suka ce a wannan yana nuni akan ja'izi ne. A ce in mutum na sanye da sutura wanda yana da garantin sun kama jikin shi, din ya kwanta a masallaci ya rigingine ya ɗora kafan shi ɗaya kan ɗaya ba matsala ba ne. Ina fatan an fahimta. Ka gani, ka ga maganar Imam Ahmad ko yana kayi a hankali da yawan cewa wannan nasir wannan mansuhi ne. Yace in amkana al-jam'u fa huwa aula. Idan zai iya yi wa a haɗa hadisan to shine aka fi. Ina fatan an fahimta, ba kawai ka ce ai wannan ya ta da wancan ba. A domin me yasa a ka'idan malaman usuli baya yiwuwa kai saurin cewa nasa wal mansukh, cewa kuma ga nassin ya tatsarraka alaihi dilala akan cewa zai iya ba da ma'anan wani abu. Ina ba ta fahimta, kamar nassin da mutum zai zo ne ya ce maka a'a, daga cikin malamai ma akwai wanda ya da'awan a'a ai wannan khususiyya ne na annabi, shi ya kwanta ku kuma kar ku yi. Suka ce Allah al-aslu adamul ikhtisas a ka'idan malaman usuli. Al-aslu shine adamul ikhtisas, shine kowa da kowa ya daidai a shari'a. Sai inda nassi ya keɓance annabi da dalilai masu ƙarfi to sai mu ce khususiyya. Amma baya yiwuwa a samu khususiyya fi nafsi fi nafs wanda nafsin nan ya taɓarraka alaihi al-ihtimal. In dai nafsin zai iya yiwuwa wani ya ce a'a ba abin da ake nufi, a'a zai yiwu ya zama khususiyya a ka'ida ta malaman usul. Ina ba ta mun fahimta. To wannan yana hali ne inda ya zama na idan ne kwanciyar al'auran shi zai bayyana haramu, bai ka ba kamata yi ba. Kaga bayyana al'aura ai haramun ne a shari'a ko? To don haka ba a son yi. Amma idan yana da garanti da suturan shi da komi, ko kila ma misali dogayen kaya ne irin namu kawai dan ya kwanta haka babu komi. Ina fatan an bayyana. Shi ba zai ce wallahi yayi da bin ya samu la a'a ja'izi ne. Yanzu Allah yayi haka ne din ya nuna mana halal ne a shari'a, ba laifi ba ne in mutum yayi. Ina fatan an fahimta. To, bari mu dan abin nan. Saboda lokutan ne ya canza, karatun kusan 7:30 ake farawa. Kuma karatun bai kamata ya zama akalla daga awa 1 ba. Ina fatan an fahimta. A sati dai duk wannan awoyin a ce za mu yi awa 2 ne tak. Ina fatan mun fahimta. Amma dai in Allah ya so ya mun san lokaci zai canza, zai abin nan. Amma karatun nan kusan 7:30 ne. To don Allah a yi haƙuri dan abin da za mu tattaɓa in dai ana fa'idanta, mu burin mu mu fa'idanta. Domin duk lokacin a sati mun ba da shi ne mu je mu hidiman mu, amma wannan mu rinka ƙoƙarin rinka yin haƙuri muna ba Allah lokaci. Ina fatan an fahimta. Shi sauraron mas'ala yana da tasiri. Wata rana wallahi baka san inda zaka samu kanka ba, kana zaune sai matsalar ta zo. Ko kuma wani ya zo ya maka tambaya. Kaga kana da yanda zaka bayar. Domin menene kana faɗi zaka ce hadisi ne don wannan da tafan hadisai. Ko? Ya kamata mu rinka yin haƙuri do Allah. Ba muna so mu rinka tsawaitawa ba ne, amma insha Allah dai ba za mu wuce lokacin ba. Hadisi na gaba, hadisi guda ɗaya za mu ƙara insha Allah. Yake cewa وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أن عمر بن الخطاب وعثمان بن عفان رضي الله عنهما كانا يفعلان ذلك. Imam Malik ya ce dan ka fahimta cewa manzo Allah ya ga din jawabi, ya ce ga nan Imam ya taɓa daga Ibn Shihab, shi kuma ya taɓa daga Sayyidina Sa'id ibn Musayyab, ya ce Sayyidina Umar bin Khattab da Uthman ibn Affan sun kasance suna kwanciya su ma su dora kafan ɗaya kan ɗaya a cikin masallaci su rigingine, amma ba a gaban mutane ba. A'a, in ya zama na su kaɗai ne a masallaci, domin sai na Usman a kunya irin nashi, in dai har yana da alaka da wannan ba zai yi ba, zai iya wannan kwanciya a abin nan ba. Domin ne ba za ya maka wannan shaida. Wata rana sai na Umar, sai na Abubakar ya yi sallama gidan sayyidina Rasulullah. Ba za ya ce ya shigo, ya shigo ya gan shi tare da mata. Maza Allah ya ce marhaban bi Abi Bakr, ya shigo. Wannan ya shigo, wannan can manzo Allah yana kwance haka da dan da suturan shi haka a jikin shi. Can sai da na Usman ya sallama. Yana sallama sai a ga manzo Allah ya tashi sai ya ƙara sutura a cikin shi, ya ƙara wannan. Sai sannan sai ya ce to a ce ya shigo. Sai na Usman ya shigo. Sai da na Usman ya abin da zai yi fita. Sai ya ce ya Rasulullah, wane ya shigo, wane ya shigo, wane ya shigo, duk ba mu ga kayi, amma me yasa da Usman zai zo maka kayi haka? Yace haka, ya ba zan ji kunyan mutum ba wanda mala'ikun Allah kunyan Sayyidina Usman bin Affan suke. Mala'iku kunyan Sayyidina Usman bin Affan. Ana ruwaitowa saboda kunya tsakanin shi da Allah. Tun daga lokacin da Sayyidina Usman bayan ya musulunta ya zama babban sahabi a gaban Annabi Muhammad, shi baya iya daga idon shi ma ya kalli sararin sama. Saboda kunyan Ubangiji. Shi bai iya ɗagawa. A'a, ko da yaushe. Natsuwa Allah ya saka mu Sayyidina Usman Ibn Affan. Allah kai mana rahma. Allah kai mana jin kai saboda alfarman Sayyidina Usman Ibn Affan da shauran sahabban Annabi Muhammad. Allah ya kara mana soyayyan su, ya ba mu irin yarda irin yanda ya ba su, ya sanya mu a gidan rahmansa alfarman Annabi Muhammad. To kaji a to su ma suna yin wannan. Ba na shi ga yana kaga yana nuna maka Imam Malik a cikin na yana nuna mana halal ne in mutum yayi ba za ka zarge shi ba. Ina fata an fahimta. Kamar misali mutum ne ya zama na sai ya zama na yana shiga masallaci ya kwanta. Idan masallacin misali ya zama da wani abu yake kai shi, kamar ibada ya kai shi ko wani abu sai ya kwanta, shi kenan. Amma ba mutumin ba zai taso daga ina za ka yi wallahi zan je masallacin wani ne bacci, ga ma matakin nan na roƙo. Ina ba ta fahimta. Ko a zo ana lokacin da ake neman a kulle masallaci na iya ga Allah a gwada tsawon gadan daga nan, ina son ne zan yi wani gado na wannan kawai ina in na tashi in rinka jinginewa. A kaga masallaci ba za a bata shi da wannan. Ina fata an fahimta. Amma ne ibada sai ya zama na ko ya kace ruwa ko wani abu bacci ya kama shi ba laifi a shari'a. Ina fata an fahimta. Ko kuma mutum ne wanda aka san shi masana'anci ne, sana'ar ɗinkin hannu yake yi. Ina fata an fahimta. Na tsantse ne kula mai hidimta ma masallaci. Sai ya shiga masallaci ya zauna sai yana ɗinkin sa ba komai Allah ga kuma. Amma ba sai lamba da wanda in aka ce kai a zuba ruwa a buɗe ba za sai kai. Wallahi da dai za ku zuba ne. Kuma da an zo an ce za an buɗe masallaci da za ku kwaso mun rigunan nan ku zo nan dan raba muku nan ne kuma dandalin shi a kaga ai wannan bai yi ba. Ina fata an bayyana yau. To Allah ya sa mun dace. Wannan hadisi ke cewa hadathani an Malik an Yahya ibn Sa'id anna Abdullah ibn Mas'ud qala lil insan. Wannan hadisi Imam Yahya ya karɓo daga Imam Malik, shi kuma ya karɓo daga Sayyidina Yahya ibn Sa'id al-Ansari, ya ce lallai Abdullah ibn Mas'ud babban sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam qala lil insan, ya ce ma wani mutumi innaka fi zamanin kathirun fuqaha'uhu qalilun qurra'u. Yace kai muna cikin wani zamani wanda mafi yawancin shi malamai, amma mafi yawancin mahaddata kuma ƴan kaɗan ne, amma kuma mutane ne malamai wanda sun cika da ilimi. Wani zamani yake nufi? Zamanin Annabi Muhammad, sahabban sayyidina Rasulullah, wanda su larabci ɗabi'a ce inda ka san fitra ne kamar ɗan Bahaushe ya tashi ya ji shi, ba sa koyo Allah Usman. Kuma Qur'anin nan balarabe ai annabin nan balarabe ne, me kake tunani in hukunci ya sauka? Ai yana sauka kun san shi. Sai dai abin da zai iya kawo rikici ne shine za su tambaya a kan shi. Sai za ta nan Abdullahi ibn Mas'ud ya ce ga ina kafirun fuqaha'u, Mafi yawancin mutanen da suka rayu a wannan zamanin malamai ne, amma mafi yawan mahaddata a lokacin kaɗan ne, saboda menene? Ba a saba da hadda irin wannan ba. Akwai mawaƙa, akwai suka ba, akwai wane ne, amma littafi shi ba waƙa ba, shi ba rubutun ziga ba, shi ba gayi nan dai, saboda littafin buwayi ga gare misali. Allah ce la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid. Wanda ya yi shi gwani ne wanda bai taɓa koyo ba, kuma gwani ne wanda ba a taɓa cin gyaran shi ba. Ka haɗa da mawaƙi wanda har suna da nuka, wanda masana criticism suna da harkar wannan wanda za su tantance musu waƙa, in huɗu ba ne ma suna da shi. To Qur'ani ya sauka, shi duk bai buƙatar wannan, kuma shi ba waƙa ba, ballantana a ce a'a a haka ya sauka. Shi yasa haddace shi sai ya zama ba kowa ke iyawa ba, amma fahimtar shi ba da yawa suna iya fahimtar sa. To Allah an fahimta. Kaga tinna Abdullahi ibn Mas'ud a nan yana tsarkake karni na farko, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi ya fara, ya ce khairul quruni qarni, fiyayyan zamani shine zamanin da na rayu a ciki. Bai tabbaci ba ya ce summa alladhina yalunahu, sai zamanin tabi'ai wanda suka biyo, wanda suka zo a bayana. Summa alladhina yalunahu, sai tabi'u tabi'ina wanda suka zo cikin zamanin su Imamu Malik kenan. Daga nan kuma ba Allahu a'lam. Ina ba ta an fahimta. To ga mu dai a na karni na 21. An tsaya bin ya tsaya a na uku, ga mu a na 21. Allah kai mana rahama. Sai ka in baka so wanda suka zo karni na ɗaya kayi musu ba, kai musu addu'a ba, kamar yadda Alqur'ani ke bayyana wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kaga yadda Qur'ani ya koya mana mu rinka masu abai, mu riƙa musu addu'a, Allah kai musu gafara. Alfarman su sai kaga Allah sai ya ɗauke ka sai baka aljanna irin su. Amma kai ka zo a karni na 21, daga karni na uku fa aka yi shiru. Kai na 21 kuma wai yanzu kana faɗa da na karnin farko. Wanda ya ga sayyidina Rasulullah, ya ga Jibrilu, aka sauke Alqur'ani a gaban Allah, wanda kai ko gawaidi ba a sauke a gaban ka ba. Ka zo ka gan shi ne. Kuma baka samar ma da mutane ko da kamar shi baka samar ba, amma kuma kana aibanta wanda suka nakalto mana Alqur'ani. Ba wannan ba aibanta Qur'ani ba ne kai tsaye. Ka ce wanda suka ruko shi ba mai mutanen ƙwarai ba ne, to me kake tunani kuma zai faɗa akan Alqur'ani? Sai ga duk bakin da ya iya aibanta sahabban Annabi Muhammad, ya ce wai akwai wanda ba na gari ba a cikin su, wallahi bi shi a hankali sai ya ce maka Qur'ani ma akwai matsala. Ka ji shi a hankali, wanda zai ce maka matan Annabi Muhammad ba mutanen kirki ba ne, ya aibanta sahabbansa, bi shi a hankali sai ya ce maka Qur'ani ma da matsala. Kaga wannan gaba ɗaya an bar musulunci gaba ɗaya, saboda ya taɓa ma'alumun min addini bi darura. To ya kamata mu kula, Allah ka tsare mana imanin alfarman Annabi Muhammad. To shi ne sannan sai na Abdullahi ibn Mas'ud yake gaya mana, ya ce tuhfaz bi hududil Qur'an. Al-Qur'ani duk abin da ya umurni da shi to nan ake tsayawa. Wa ma atakumur rasulu fakhudu wa ma nahakum anhu fantahu. Abin da manzo Allah ya zo muku da shi ku riƙe shi, to sun riƙa. Abin da ya hana ku ku hane shi, sun hannu. Shi yasa manzo Allah yake gaya mana a hadisi, ma na aitukum anhu fajtanibu. Abin da ya hane ku da shi to ku kanta. Wa ma amartukum bihi fatu minhu mastata'tum. Abin ko da na umurce ku to ku aikata daidai abin da Allah ya kore ni. Ina fata an bayyana. To kaga abin da sahabbai suka fi kowa ke. Sannan Abdullahi ibn Mas'ud da nan yana gaya mana tuhfaz bihi hududul Qur'an. Duk abin da Allah ya ce mana ga yi dan a Bakara, tilka hududullahi fala ta'taduha. A wani ayar fala taqrabuha. Duka wannan da ta'taduha ka ku ƙetare ta, dokokin Allah ne ko ku ƙetare ta ko ku sance ta, duka sahabban Annabi Muhammad sun tabbata wannan. Ina fatan an fahimta. Kaga wannan ba ƙaramin a rahma ba ne. Wa tudayyi'u hurufuhu Allah. Wanda ke qira'a tafadiyya sai ya kalli wannan kalmar tudayyi kuma ya za a yi a ce tudayyi hurufuhu? A'a, ba ana nufin wai ana lalata harfan shi ba ne. Allah idan aka ce ana lalata harfan Qur'ani a karnin awwal, ka gaya mun wane ne ya daina kalto maka Qur'ani?
Qur'ani da me ake fara fahimtar shi? Harafi, harafi ya baka kalma, kalma ya baka jumla, jumla ya baka ma'ana. Ko ba haka ba ne? To idan ka fassara shi da wannan, kaga ka ruguza ma'anan Alqur'ani. A shi yasa ilimi dole sai da malami alga kuma. Allah Al-Hafiz Jalaluddin Suyuti Allah ya kara masa yarda ya ce abin da ake nufi da wannan wasu bayyu hurufuhu bi ma'ana waɗanda suka haddace shi suka ɗabbaka shi sun fi waɗanda suka shagaltu da ruwaito mana ƙira'o'i na shi. Domin fahimtar Ƙur'ani da ka ɗabbaka shi wannan farzu ainin ne a kanka. Amma menene ka karanto shi da ƙira'o'i mutawatira, qira'atu sab'a, qira'atul ashara, saboda wannan shi kuma menene? Shi kuma menene wannan a shawaz ba a bauta ma Allah da shi, sai dai a yi isti'ana wajen istinbatul ahkam. Shi kuma menene wancan? Wannan ya zamo min babin mustahab. Misali kai ka iya karatun alqur'ani da Hafsu wa Hafsu an Asim, ka iya kuma da menene da riwayan aminin Imamu Hafs wanda ya goyi. A'a, Imamu Nafi ai shi kuma yana da almajiran shi guda biyu. Imamu Nafi almajiran shi ne Imamu Warshu da Imamu Qalu. Shi kuma Hafsu, shi kuma Imamu Asim yana da Imamu Hafs ga ɗayan kuma ya tafi. To Allah ya samu dace. Kaji. To kowanne in ka ce ka iya ɗaya, ka ƙara da ɗaya ko mustahabi ne, amma abin da ake so dai a matsayin ka na musulmi ka iya karanta alqur'ani ko da guda ɗaya. To ka ji wannan, ya ce ga nan qalilun man yas'al, ya ce mafi yawancin mutane ba sa iya tambayar roƙon kuɗi. Almutasawwilun babara ta ko mafi yawancin ba sa, saboda ne saboda kana'a na waɗannan wannan zamani. Wasu kuma malaman suka ce a'a, qalilun man yas'al, wato saboda bunƙasan ilimi da ilimi ya shiga gidan kowa da ko'ina, ya ce kaɗan ne za ka ga cewa bai sani ba yana tambaya. Ina fata an bayyana. Kaga har wannan qadiyyar at-tasawwul barace barace da gwamnati ke ta ihu sai an soke makarantun allo, sai an menene, sai an wane ne, duk da ba haka suka yi ba da yafi. Soke makarantar allo, gudunmuwan da makarantar allo ke bayarwa gwamnati za ta iya ne? Babu makaranta wanda za ka ga an je ana yin shi innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura irin makarantar allo. Ya karantar da yaro alqur'ani kuma ya lakana mishi tarbiyya. Wanda misali makarantar allo ne za ta iya samun malami yana kewaye da yara sun kai 100 a gaban shi, ba wanda ya taɓa siyan fom ƙwaya ɗaya, ba wanda ya san cewa yana da school fees a kan shi, ba wanda ya san cewa akwai rijista, akwai kuɗin menene result da shauransu. Ko ba haka ba ne? Gwamnati tana iya ɗaukar wannan ne? Komin talaucin mai talauci akwai makarantun da ba zai iya ba, amma ban da makarantar allo. Wani lokacin ma sai ya ƙyale yaron sai ya tafi, sai ya ci mata kadari, sai ga an zo maka malamin kana iyawa ka kashe shi. Allah, to malamin allo shi kisa ne aikin shi? Zai ka tambaye shi zai ɗauka ya je ya ce ma malamin boko irin wannan? Ba zai yi ba. To gaskiya babu hikima akan gwamnati a ce wai wa'innan masu tada kai ma ba tada kayan bayan nan fa an san ta inda suka bullo. Amma a zo a tsanani a cikin karatun allo menene menene sai babu dalili. Kamata yayi in aka so haka sai a ɗauki ai Qur'ani na cewa fasalu ahla dhikri, galiban wanda suke zama su je su zauna da gwamnoni da ƴan majalisu menene a tattauna maganar makaratun allo da su, wallahi duk ƙarya ne, ba masu karantar da Allah ba. In ana son haka ne a je a nemo malaman tsangaya ne a ɗauko su sai a ga cewa a yi hira da su a ji meye matsala. Kuma da gwamnati ta ce wai za ta hana wannan, in ba ta hana wannan waɗanda ba su da daman da za su kai ƴaƴansu makaranta gaba ɗaya za a ƙara zamowa a kan gare ne a bigari. Shin ba su ƙara zama liability a kan gwamnati ba? Responsibility ɗin waye ya gyara tarbiyyar da ya ilmantar da su? Gwamnati. Malaman Allah taimaka musu suke yi, kuma gwamnatin nan ba sa taimaka ma malaman Allah. Kamata ya yi da ku ce wai za ku rusa su, kamata ya yi sai a koma sai a je a ga malamin makarantar allo menene matsalolin shi, Almajiranci na kwana a waje kaza, menene gwamnati ƙasa ko ina nata ne, a ɗiba a gina mishi ajujuwa, a ba shi gudunmuwa, a ba shi abinci, a ba shi wannan, a samar da magunguna, in ma koya musu wani abu sana'o'i ne za a yi a koya, ku gani za a yi ta barace barace. Kuma in ka ce albarkan karantarwan allo ba ɗaya yake da na boko ba. Almajirai da kake ganin su suna da darajarsu, dan ba zai yiwu Allah ya ce wa amma sa'ila fala tanhar ba, ka ce bai da ma'ana. Allah ya ce mabaraci ka kada ka miki tsawa kai ka ce bai da amfani, yana da shi. Yanzu abinci nan da kake gani ka ci ba wanda za ka ce ma in goye karɓa. Kana ji kana gani ka ɗauka ka zubar, ba ƙaramin takaici ba ne wannan. Ko ba haka ba ne? Majalisar Ɗinkin Duniya yanzu faɗan da take yi ana almubazzaranci da harkar abinci, masu kula da tattalin harkar abinci ana almubazzaranci da shi. To ka ɗauka ka ba ɗan uwanka ɗan adam, ko ba lura da addini ba, su masu cewa humanity, humanity, human rights, shin baka taimaka ma human rights ɗin ba da humanity? Shin bai ci ba? To ballantana ma mu a addinance in ka sanya wani abu abin shi ka taimaka mishi wajen ka taimaka ma ɗan adam, Allah zai baka lada, sannan ka taimaka ma gwamnatin ƙasanka mai jin yunwan da ita za ta ciyar da shi, ga shi kai ka taimaka. Ya kamata gwamnati wanda za su ba su shawara su ba su na ƙwarai. Kamata ya yi a ji malaman ne inda suke a ɗauko su, a ji matsalolinsu a taimaka musu. Amma a zo a ce wai za a soke shi a yi wannan, kuma ina ne mambaɗin karatun addini? Mabubbugan karatun addini daga nan ne. Kowa daga nan dan dugon baɗin nan alu an ba shi wa biyu wajen ba alu baki lallan haƙuri, duk ta nan muka taso. Kowa ma ta nan ya biyo. Ina ga ta an fahimta. Ka ce za ka hana wannan, to asaran da za a yi ma al'umma kuwa ba ɗan kaɗan ba ne. Me yasa? Saboda irin waɗannan masu corruption ɗin wanda ba su reno na addini ba, ba samu tarbiyyar good orientation na Islamic ba, su ne waɗanda suke zuwa suka fi kowa zama ɗan corruption. A wajensu, na ɗazu da muka gama magana akan abin da mai zama yake cewa, in an rasa yadda za a yi da kuɗin gwamnati akan ce ina musulmi ba hauke a bashi. A wancan shekara 60 ba, kuma in an dawo ko bi daɗewa titin kwabo ba zai ci ba, saboda ne renon masallaci ne, tarbiyyar da waya da ilimi da tsoron Allah aka cika su. Ke za da suka cika ta gan siyasa sai suka zama kamar mala'iku. Amma yanzu gwamnati ka kalli duk inda ma yake da nan ne ya kamata su ba da gudunmuwa a gyara wajajen addinai, saboda mai a san wani irin tarbiyya ake ba al'umma. Mu ɗin nan matasa su ne youth, su ne ƙasa. Duk ƙasan da ba ta da matashi na ƙwarai, to wallahi wannan ƙasan ilar gawa ta tashi aiki. To kaga nan ne ya kamata su gyara, kuma wai nan ne wasu wanda in ka bibiya da shi da zuri'an shi gaba ɗaya ba su taɓa karatun boko ba, bihin ba karatun allo, bihin ba su sani ba ma na Allah, shi ya zauna shi ne wakilin malaman makarantun alluna. Inda za ka tambaye shi, gaya mun da Allah tsarin karatun allo, bai san shi ba. Sai dai a'a, bari in je da sauri a rubuta min da turanci zan zo in tarjama, ka ce mishi da Allah ake gane ɗan titi iri. Bai ta kalmar ma sai ya zama mishi tashi hankali. To kaga ya kamata gwamnati ta nemi malaman makarantun allo su ji matsalolin su su magance, za a iya salba irin wannan. Ba mu ne kaɗan ƙasashen musulunci ba, ga Masar, ga Saudiya. Saudiya ka fito ka ce za ka ba wani sadakan abinci ka gani. Ka ga wa zai saurare ka ma? Ba wanda zai saurare ka, su ba musulmi ba ne, ba daga nan musuluncin ya zo ba. Ha, gyarawa ne ya kamata a yi. To Allah ya gyara mana alfarman annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yace ga nan kathirun man yu'ti, mafi yawancin mutane bayarwa suke, suna ba da kyauta, amma ga mabarata kuma ɗan kaɗan, ko kuma a'a masu neman ilimi ɗan kaɗan, masu tambaya ɗan kaɗan, malamai da yawa. Kaga duk a ƙarnin awwal, ƙarnin annabi Muhammad. In muka ce ƙarni shine shekara 100 na farko na musulunci. Yutiluna fihi salah, suna tsawaita sallah, wa yuksiruna al-khutaba, amma suna takaita khutba. Domin ya tabbata daga sunna na annabi Muhammad, khutba yakan yi ta yar gajeruwa, sallah ya tsawaita. Me yasa? Saboda mutane sun cika da addini a wannan lokaci, ba ta neman wani dogon sharhi da sauransu. Mutanen mu ne yanzu kuma akasin haka, ba su san addinin ba sai illa man rahima rabbi. Kowa yana neman ta yaya sai ma ran juma'a ne, to bari mu je mu ji ya za mu yi, kila ko Allah ya sa mu gyara wani abin.
Zai wanke kafan shi ya zo. To kaga a nan ba za ka ce za ka zo kai musu ɗan kaɗan ba, saboda me mutanen sun canza. A'a, suna buƙatar kai musu falle falle da matsala, sannan sai ka zo kai musu sallah in kana iyawa kai sallah ɗan daidai. Ba kuma ina nuna ka saba ma sunnan Annabi Muhammad ba ne. A'a, wannan shine mafhumin sunna, fahimtar hikiman, watan hikiman da ke cikin hadisin. Ina ba ta an bayyana san irin mutanen ba irin na yanzu ba ne. Sannan kuma halin mutane kana yanzu ma limamin da wuce minti 5 yana muku sallah sai kaga mutane sun fara kosawa. To ka gani? To shine nan malami ke gaya mana yabda'una a'malahum qabla ahwa'ihim, suna farawa da aikin alkhairi kafin aikin kansu. Da yakan Allah yana gaya mana rijalu la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah wa iqamis salah. Ka gani mutane ne wanda ba su shagaltu, kasuwanci bai shagaltar da su daga ambatan Allah, ambatan Allah ko then following by mene a tsayi da sallah, sannan kuma sai su koma harkan kasuwancin su. Kaga shine nan Abdullahi ibn Abbas yake ta sifanta waɗannan mutane. Amma ya ce wa sayati ala nasi zamanu, da namu ya ce amma ba ku sani akwai wani zamani da zai zo ma mutane, su al'umman annabin nan, zamanu qalilun fuqaha'uhu, malaman ƴan kaɗan ne, kasirun qurra'uhu, amma makarantan ƴan kowa san baɗi na iya kowa malam. Allah kai mana rahama, Allah kai mana rahama. Ga sunan birjik ta ina ne ba ma inda za ka ji mamakin wannan sai da azumi in ka buɗe gidan rediyo. Tar kullu man habba wa dabba, wai wanda ma da za ka ce masa Allah da ka tayi shiru shiru da ya ci, amma kowa sai ya yi. Ina fata an bayyana. To kaga irin wannan zamanin, ko kuma a'a mutum ma wani lokaci da ka ga nan irin in ma ka ɗauki hadisi ko ya fitar qurra'u kafir bi qurra'u shine menene a ga sunan yan musa a baka kullum kullum dagewa yake gani ma ake yi sai mun mai da musa a bakan nan sai ya zama fara, kuma ba Musa baka ba ne, sa a baka ne. Domin duk dan Musa baka kana tunanin yana yi ne dan girman Allah, dan ya neman yardan Allah, a'a dan neman yardan abin da yanda za a yi ne dai a dai karkare dai. Ina fata an fahimta. Musa a baka ne, ana neman na baka ne. Kaga su ne kuma masu yawan gaske, amma malamai na Allah kuma menene dan kaɗan. To kullum za ka rinka ganin wani lokaci kaɗan kaɗan. To sallah dai kai Allah kai mana rahama, amma ko yaya dai mutum ya zau yayi ƙoƙari ya fidda kanshi daga cikin tarukukan al'umma wanda ba su da amfani. Allah ya tsare mu. Yace yuhfaz fihi alquran, huruf alquran wa tudayyu hududahu. Yace za a samu muhaddata da yawa, amma dabbaka koyarwan alqur'ani kuma yayi karanci. Tunda ake a tarihi an taɓa samun zamani da ake samun mahaddata irin yanzu? To ba a kuma taɓa samun zamanin da aka sance ilimi, aka kance ma ilimi kima ba irin wannan. Saboda wanda bai kamata ba ya fito ya ce shi ne, midiya ya ɗaukaka shi, ‘yan boko sun sa shi, saboda menene? Wajen kwata majarradin musamman malami a bare. Ko da za ku yi na tafiya ne fa, a to shi kenan sun da ba kowa bari ya muku jam'i. Yana fara muku jam'i zai wai ya fara cewa zai muku da'awa kaza kaza kaza. Sai a walakanta shauran malamai saboda menene? Ba za su iya turanci ba. Shi ko wannan malamin bariki ne zai iya turanci. Yanzu nan yan boko za su tabaibaye shi a sashi a gidan rediyo, su kuma ma'aikatan gidan rediyo su zo da an abu ce yi magana. Shi kenan malamai a mai da su su ba komi ga sunan wanda jaurukan su jami'o'i ne. Amma an birne su saboda kawai menene ba su iya turanci ba. An kuma je an riƙi manya-manyan jahilai sun zama su ne manya-manyan malamai. Ku kaga inda musiba take kenan. Shi ne nan malam ke ce mana gayi nan an haddace kan amma kuma an ana walakan. Kasirun man yas'al, masu bara ko kuma jahilai da yawa, inji Abdullahi ibn Mas'ud. Kalilan man yu'ti, masu bayarwa mafi yawan masu arzikin masu rowa, marowata ne. Kalilan man wanda suke bayarwa, ko kuma malaman ƴan kaɗan amma masu neman ilimin wanda suke buƙatar a sanar da su ne kowa yawa. Ka gani yutsiluna fihi al-khutba, dole za ka rinka ganin ne suna tsawaita khutba. Tsawaita khutba ya faru ne based on yanayin ɗabi'an malaman. Kada wani ya ce a kila ina zo liban na kara kai shi, a'a ba haka ba ne. Haka nan rayuwar ta kasance.
In kai ɗan kaɗan ɗin ma sai su ce maka ba ka yi ka gama, ana son ne ka isar da wani sako, sai su ce maka wallahi ba duk wannan wani ba abin da muka gane. Me muke nema ka yi ka dalla dalla. In kuma ka zo sallah kana wuce minti 5 ka ƙara an kai minti 7 ka ji ka jiƙa mana aiki, mu muna Allah Allah mu tafi. Malam malami bai na shan wuya ma ko ta ina, ko ta ina wallahi. To Allah sai mana gafara. Allah ka ba mu ikon kyautata mu zato ga malaman alfarman Annabi Muhammad. Wa yaqsiruna salat, zaka ga suna yin sallah dan git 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 git. Ko wa yabda'una fihi ahwa'ahum, zaka ga suna fara gabatar da menene bukatunsu qabla a'malihim, kafin aikin alkhairi na lada. Duk abin da aka ce za a aikin alkhairi to me za a samu? Aikin lada ne ba. Zaka ji ya fara ce maka me za a samu? Me za a samu? Kaga yana gabatar da aikin kanshi kafin aikin Ubangiji. Sabanin zamanin sahabban Annabi Muhammad. To Allah kai mana gafara, ya gyara halayen mu, ya ji kanmu, ya tsere da mu daga azaban wuta. Alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya taimaki ƙasarmu, ya kau mana da dukkan matsaloli, ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya fifita mu, ya fifita ƙasarmu, ya yawaita arziki ga hannun al'ummarmu, ya ba mu zaman lafiya da gamawa lafiya alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Bai ta to
Tambaya rubuta tambayoyi ne guda biyu kamar haka.
to.
Assalamu alaikum. Malam, dan Allah ka yi mini bayani game da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin sallar gawa. Tambaya na farko ke.
To.
Tambaya na biyu ya ce ina matsayin wanda yake sallar jami'i? Misali, yana sallar jami'i a wannan masallacin.
To.
Sai ya ji liman sallah daga gaban kuma wannan masallacin.
No.
Yawwa. Malam.
Yin sallah a gaban liman, misali kamar ga sallar liman sai ya zama mutum ya yi sallah a gaban shi. Sabanin fahimta na a'imma. Daga cikin mazhaban Imamu Ahmad bin Hanbal sun ce babu sallah. Ina fata an fahimta. Amma mazhaban Imam Malik a'a, da wasu ma a'imma sun ce a'a da sallah. Domin in ka duba har mai askari ya kawo wannan matsala. Ya ce a babu komi a daga ciki. Ina fata an fahimta. Don mutum ya yi sallah gaban shi ya yi ba matsala ba ne. Amma wasu daga yawa daga ciki sun kore wannan kenan. Sannan magana akan ya Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi sallan janaza ba ruku'u ba sujjada, ba a taɓa ruwaitowa ya yi ruku'u ko sujjada ba. Ya yi su kabbar bari. Akwai riwayoyi da yawa. Mafi riwaya mafi shahara a wajen jumhurin a'immatul muslimin shi ne manzo Allah kabbara huɗu yayi. A inda malamai suka yi saɓani, shin wannan sallan addu'a ce ko sallah ce? Mazhaban Imam Malik da sauran wasu suka ce a addu'a'i ne, dun baya yiwa sallah ba ruku'u ba sujjada. Don haka da ya raka'a da ya kabbaran farko addu'a ya karanta, na biyu ma addu'a, na uku ma addu'a, na huɗu addu'a, daga nan ya ce assalamu alaikum. Amma sauran mazhabobin da wasu kuma irin Shafi'iyya, mazhaban Imam Shafi'i, sukan yi istidlali, sukan kafa hujja da hadisin Abdullah ibn Mas'ud, suka ce a'a abin da yayi mu sallah ne, saboda ne sahabbai wasu da yawa sun fahimci cewa ita sallah ne, sai dai tana da tsarin ta daban. Abin da nake so mu fahimta, akwai nafilfili a musulunci, kowace nafila tana da yanda ake yin ta. Ba wai kawai ka ɗauki cewa misali kawai da ce ai tunda nafila ne bari in yi ta anyhow, in yi ta yanda na so ba, baya yiwuwa. Sallan janaza tana da yanda ake yin ta, salatu duha daban, sallan idi daban, sallan kowanne za ka gani. Baya yiwuwa ka ɗauki wannan ka ce a'a ai tunda nafila ne kawai bari in yi shi ko yaya. In kai bai daidai ba, bai yi ba. Domin dan Allah ya nuna yanda ake yin wannan. Ya bi kuma ka'idojin da za ka ga galiban wani lokaci in kai musu kuɗin goro to za ga ai akwai abin da ake yi a wannan sallar ya sha bamban da wancan, ya za a yi ka ce mata ta zamo nafila. Ina fata an fahimta, kamar sallan gawa, sallah ce fara wannan sunna ce, amma menene wanzu Allah an ruwaito yakan karanta Fatiha a na farko, a kabbara na biyu ya karanta salatul Ibrahimiyya, a na uku ya mamaci addu'a, na huɗu ya mamaci, sannan kuma ya ma sauran al'umma. A wani riwayar ma da shi kanshi. In ba za ka iya wa'incan dogayen addu'an ba, kai wannan yayi duka an ruwaito ga Annabi Muhammad.
Amma kada ka zo ne saboda ka ruwaito Fatiha fa kawai aka ce banda sura a kabbaran farko. Kada ka zo ne saboda kawai kana da fahimta na cewa Fatiha ake yi da sura da wannan, ka zo ka ga wanda shi kuma a'a addu'a yake yi, ka ce mar a'a kuskure yake yi. A'a, ba wanda ya ce maka haka. In ka yi wannan yayi, shi ma in yayi wancan yayi. Ina fatan mun fahimta. To haka dai manzon Allah yayi. Akwai kuma riwayoyi wanda shi kuma yayi sallah na daban, kamar wanda aka yi ma ahlul Badar da shauransu, masu kabbara tara da shauransu. Ina fatan an fahimta. Wannan mun yi bayanin su a baya.
Sai wani ya tambaya ya ce, assalamu alaikum.
To daga nashi shikenan sai sallah insha Allah.
Assalamu alaikum.
8:30 yayi.
Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Allah ya kara mana gaba ɗaya.
Tambaya na a nan shi ne, malam, ya hukuncin ɗora hannu a ƙirji ana sallah?
Hukuncin ɗora hannu a ƙirji, qabdu sunna ce ta Annabi Muhammad. Duk wanda ya yi yana da lada. A riwayar Abdullahi Ibn Umar ma ya ce idan kai qabdu din kai haka, ka ɗora hannunka, in ka zo za ka yi ruku'u, ka ɗaga hannu ka ƙara yin Allahu Akbar, duk ya sai Allah ya rubuta maka lada. Sunna ce ta Annabi Muhammad. Manzo Allah ya yi shi sosai. Imam Malik ma shi ya kawo a cikin Muwatta. Sannan da littattafan hadisai da yawan gaske an ruwaito ga sayyidina Rasulullah. Duk wanda ya yi sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kuma Allah zai ba ka lada. Ina fatan an fahimta. Allah ya dace da mu alfarman Annabi Muhammad. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.